الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 7 ga watan Sha'ban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 25 ga watan Mai, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Taimiyyat al-Harrani a Dimashki Abul Abbas, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka bayyana da cewa mun karkare karanta Manzumatul Lamiyya tare da sharhinta, muka ga dacewa mu jinkirta muƙaddiman wannan littafi sai zuwa ƙarshen karatun littafin, a inda muka buƙaci ma wannan littafi muƙaddima da tarihin Shekul Islam, kuma ya zama shimfiɗa da sharan fage na tasa littafin da za mu sa gaba na shi dai Ibn Taimiyya, wanda da izinin Allah muke sa ran mu karantar da kanmu wannan littafi da izinin mai duka. Mun ɗauko wannan tarihi mai faɗin gaske daga cikin littafin Rijal Fikar wa Da'awatu fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ne ba manta ba, malam ya kwararo mana bayanai dangane da abin da ya shafi hadisa mai girman gaske wacce ta faru a cikin rayuwar Ibn Taimiyya, tun daga sanda aka dinkari zamanin da yake ciki har abubuwan da suka riƙa faruwa na sarakuna da kife-kifen gwamnati da yaƙe-yaƙen Tatar da irin abubuwan da suka kasance na fice da fifikon malamai a wancan lokaci, har zuwa tarihin kakannin shi, iyayen shi, har ya zuwa karan kanshi a yanzu da muke tattaunawa. Malam yana mana bayani dangane da irin ficen da Ibn Taimiyya ya yi a ɓangarorin ilimi. Za mu tashi kai tsaye ne a inda yake cewa: amma tafsiru fakana a habba maudu'u ladai Ibn Taimiyya. Tafsirin Alkur'ani mai girma fagen ilimi mafi soyuwa kenan a cikin zuciyan Ibn Taimiyya, sakamakon irin yadda Ibn Taimiyya ke matukan ƙaunan Alkur'ani da ƙaunan annabin da Allah maɗaukin sarki ya saukar ma Alkur'anin, da kasancewa Alkur'ani shine littafin shari'a, littafin shari'a, littafin tsira. Ibn Taimiyya sai ya ga ya ƙaunaci tafsirin wannan littafi shine mafi dacewa ga sama da duk wani ilimi da zai runguma ya ɗauko ya tasa a gaba. Mala ya ce wa kana lahu shaghafun ra'idun bi hazal fan. Ibn Taimiyya yana da matuƙan ƙauna mai zurfin gaske dangane da wannan fanni na tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya tahaddathu bi nafsihi annahu darasa aksara min mi'ati kitabin fi tafsir al-Qur'an.
Ibn Taimiyya yana ba mu labarin kanshi da kanshi da cewa ya darasci littafi sama da 100 na tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya sa wannan ya sauke, ya sa wancan ya sauke, ya dasa wancan gaba har sai ya sauke shi. Haka sai da ya karanta littafi ɗai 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 har sama da littafi 100, ba 100 cib ba, sama. Wa kana lahu munasabatun tabi'iyya bi hazal fan. Malam Ibn Taimiyya ya kasance yana da wata ɗabi'a, akwai wata munasaba a ɗabi'ance da ta ƙara mai shauƙi da bege da son wannan fanni na tafsiri. Wa qad afada Allahu alaihi ulumal Qur'an bi wajhin khas. Sai zama Allah maɗaukin sarki ya mai wani irin baiwa na musamman dangane da abin da ya shafi ilmomin Alkur'ani mai girma. Likasrati tilawatihi alquran, wannan ya samu ne sakamakon yawaita karatun Alkur'ani da Ibn Taimiyya yake yi, wa tadabburun fi ma'anihi, da kuma irin yadda Ibn Taimiyya ke yawan tadabburi, kaiwa da komowa, ƙoƙarin ya fahimci ma'anan Alkur'ani, wa dirasatihi, da yadda dare da rana yake ƙoƙarin darastan Alkur'ani, bita'ammul, yana lura da duk abin da yake karantawa, wa basiratin, sannan yana sanya basira cikin abin da yake karantawa na ilimin Alkur'ani. Wa kana la yaktafi bi dirasati alqur'ani fa hasab. Hala ya ce Ibn Taimiyya bai taƙaito kawai da ƙwazo da himma da jajircewa da nacewa wajen karatun Alkur'ani kaɗai ba, bal yunibu ila rabbihi, sai dai yana komawa zuwa ga Ubangijin shi, wa yas'aluhu ni'mata fahimil Qur'an, yana roƙon Allah maɗaukin sarki ya azarta shi ni'iman nan na fahimtar Alkur'ani mai girma, wa sharhu sadar, da kuma Allah maɗaukin sarki ya buɗe mai zuciyan shi da ƙirjin shi wajen ya fahimci littafin kuma ya zauna. Innahu ya tahaddathu an talabihi al-ilm. Ibn Taymiyya da kanshi yake ba mu labari dangane da talabihi li ilmi al-Qur'an, irin yadda ya jajirce wajen neman ilimin Alkur'ani, wa tadabburihi fihi, da kuma irin yadda yake tadabburin Alkur'ani in ya karanta. Ya ƙolu Ibn Taimiyyat al-Harrani yake cewa: rubbama tala'atu alal ayatil wahida 100 tafsirin. Yace so da dama yakan binciki littattafan tafsiri guda 100 akan tafsirin aya ɗaya gyal. Summa as'alullah alfahama, bayan ya gama bincike dangane da fassaran wannan aya ƙwaya ɗaya a aƙalla littafin tafsiri 100, sai kuma ya koma ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya mai arzikin fahimtar wannan abin da ayan ke ɗauke da shi. Wa aqulu, Ibn Taimiyya ya ce so da dama yakan yi addu'a ya ce: Ya mu'allimu Adama wa Ibrahim allimni, ya wanda yake karantar yake sanar da Adam da Ibrahim littafi nasa, ya Allah ka sanar da ni littafinka. Wa kuntu azhabu ila al-masajid al-mahjura. Ibn Taymiyya ya ce ya kasance yakan tafi wani masallacin da an ƙaurace mashi, wa nahawiha, da masallatan da ba kasafai mutane ke zuwa sallah ciki ba. Wa amragu wajhi fi turabi, ya ce sai tuburmuza fuskan shi a cikin turbaya. Wa as'alullaha, ya ce in ta roƙon Allah. Wa aqulu, cikin addu'an da nake sai in ce: Ya mu'allimu Ibrahim fahimni, ya wanda ya karantar da Ibrahim ilimi, ka fahimtar da ni. Yana zuwa ya Turbuɗa fuskan shi a ƙoran masallaci ne don ya nuna ma Allah maɗaukin sarki shi ba kowa ba ne, kuma yana neman komi a wajen mai abin. Waɗannan bayanai Mala ya ɗauko mana su a cikin littafin Al'uqudud Durriya, shafi na 26. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa kanan li ilmil kalam allazi hamala liwa'ahu al-asha'ira kalimatun nafiza fi hadha al-asar. A wancan zamani da Ibn Taimiyya ya taso, to ya zama aƙidan asha'ira, to su ne waɗanda suke ɗauke da tutan wannan aƙida, kuma su ke riƙe da ilmul kalam, sannan su ne ke da gwamnati a hannu, su ke faɗa a ji. Shi yasa malai ce wa kanan da ilmul kalam, ya kasance a wancan lokaci ilmul kalam allazi hamala liwa'ahul asha'ira, wanda 'yan asha'ira suke ɗauke da tutan shi, kalimatun nafiza, su ne waɗanda suke da final say fi hadal asar a wancan zamani. Ma'ana suke da wuƙan yanka, suke da faɗa a ji a cikin gwamnati, da su ake damawa, su ne waɗanda in sun faɗa babu mai masu musu. Wala siyama fi Misr wa Sham, malai ce musamman ma a ƙasan Misra da kuma ƙasan Sham. Faƙada kana Sultan Salahuddin nafsuhu ash'ariyan. Malai ce hatta Salahuddin al-Ayyubi ba ash'ari ne. Mun gano wannan da kyau ko? Hafizan limatni Qutbuddin Abul Ma'ali al-Ash'ari. Salahuddin al-Ayyubi ya haddace matanin littafin da Qutbuddin Abul Ma'ali al-Ash'ari ya rubuta, allazi kana allafahu fil aqaid, wanda ya rubuta wannan littafi ne dangane da abin da ya shafi aqidan al-ash'ariyya. Mundu sugrihi, shi Salahuddin al-Ayyubi ya haddace wannan littafi tun yana ɗan ƙanƙani. Wa kana yushrafu ala tahfidhihi li auladihi usratihi sigar, ya kasance hatta kama yake da alfahari cewa shi fa ya ma haddatar da ƙananan yaran shi daga cikin family ɗinsu wannan littafi ɗin. Mun gano wannan da kyau ko? Alfahari yake da cewa su ash'ariya ne, kuma dukkanin gidansu wannan littafi suka taso suna karantawa, suna haddacewa. Wa kana huwa wa khulafa'uhu Banu Ayyub, shi Salahuddin al-Ayyubi da 'yan familin shi waɗanda suka biyo bayan shi suka riƙa sarauta da mulki a duniya, kada ja'alun nasa multazimina lil aqidati al-ash'ariyya, sun kasance suna tarsasa mutane akan bin wannan aƙida na ash'ariyanci. Fakanat al-ash'ariyya tatamatta'u bi himayatil hukuma. A wancan lokaci sai zama 'yan ash'ariya sun miƙe ƙafa, sun zauna daram da irin kariya da hukuma ke ba su a wancan lokaci, ila asrihi wa asri khulafa'ihi, tun daga zamanin shi Salahuddin al-Ayyubi har zuwa zamanin khalifofin da suka biyo bayan shi, mamaliku Misir, dukkanin sarakunan ƙasar Masar, to akan wannan aƙida suke na ash'ariyanci. To ku riƙe wannan bayanin da malam ya ɗauko yake gaya mana. Yanzu Ibn Taimiyya mun ji ya goge a fannonin ilimi, Larabci, Ƙur'ani, hadithi, fiƙihun musulunci, amma sai taso a cikin ash'ariya. Su waɗannan asha'ira sai ya zama su ne da gwamnati a hannu. Su kuma mala ya gaya mana ba fice suke akan ilimin Alkur'ani ko hadisi ko fiƙihun musulunci ba, ilmul kalam suka ɗauka, falsafa ce kaɗai tsaba a bakunansu. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan shine a bar biyarsu. To Ibn Taimiyya sai ya taso cikin waɗannan mutanen. Me kuke tsammani dangane da abin da zai faru?
Shine malam zai fara fayyace mana waɗannan bayanai. Malam ce ka duba Khutat Misr lil Maqrizi, Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Wa kana li ilmil kalam allazi hamalatu, sai malam ya ce wa kanatil Hanabila. To a wancan lokaci sai ya zama 'yan mazhabin Hanabila yi utabaruna khasman mu'aridan lil asha'ira, sai suka zama su ne kaman abokan husuman asha'ira. Kuma dama shi Ibn Taimiyya ai ba hambale ne, kamar yadda muka ambata a baya, ana danganta zuwa ga mazhabin Hanabila ba wai don su mazhabin Hanabila na fiƙihu suke bi ba, sai dan a wancan lokaci su ne waɗanda ke tsaye akan aƙida ta salafiyanci. Kun gano wannan da kyau ku? To amma sai ya zama a wancan lokaci su Asha'ira suke da gwamnati, suke da masallatai, suke da makarantu, suke da faɗa aji. To sai zama Ibn Taimiyya da shi da Hanabila ana ɗaukansa a matsayin su ne abokan husuma na asha'ira. Mala yake cewa tahdasu bainahum ba'du manawishat, ana samun tankiya da cece kuce da yaƙin cacan baki yana faruwa a tsakaninsu. Alkalamiya, wannan su jefa ma waɗannan magana, waɗannan su jefo ma waɗancan. Wa yashtagilu kullul fariqaini bil jadal wal kalam, kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin guda biyu sai ya zama sun shagala da ƙoƙarin neman kayan musu da zantuttukan da za su kafa hujja akan ɗayan domin murƙushe abokan husumansu. Malai ce faƙar kana kalamul asha'ira, sai ya zama irin hujjojin da asha'ira suke kafawa, wa tariqu isbatihim, da kuma hanyar da suke bi wajen tabbatar da hujjoji da dalilansu, mabniyan alal istidlal al, suna kafa hujja ne da tsaban tunani na molanka, wal burhan al mantiqi, da hujjoji na mantiki kawai, ilmul kalam, lal qur'an wala sunna, ba su dogara da alkur'ani da sunna ba. Duk in za su yi magana sai su ce to ai da ba kaza ba, ai da kaza bai yiwu ba, da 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 da. Kun gano wannan da kyau ko? Laukaniyat, irin ilmul kalam al-mantiqi. Amma Hanabila, amma su ko tawagan su Ibn Taymiyya, fakanu yabhathuna anil ma'ani dhahira lin nusus wal ayat wal ahadis. So suna ta ƙoƙarin bincike ne da ƙoƙarin kafa hujja da wannan bincike nasu dangane da abin da ya shafi nassoshin Alkur'ani da kuma hadisan manzan Allah, wanda ma'anonin wannan saƙon da suke bincike a kan shi ma'anoni ne wanda suke a fili. Wa kana yabdu ba'd al-ahyan anna kifatuhum tatishu fil jidal al-ilmi. Mala yake cewa kana yabdu, wani lokacin suna tattaunawa da asha'ira, hatta masu sauraron tattaunawan al'amarin zai fito masu fili, ba'adul ahyan, a wasu lokaci, anna kifatihim, tafukan hannunsu, tatishi fil jidal, wajen jayayyan zaga tana yawo ne, al'ilmi ladai ta'ammuquhum fi ilmil kalam, ta yadda su ba su zurfafa a cikin ilmul kalam ba. Su waɗancan inda suka goge suka ƙware kenan su Asha'ira, in sun zo suna yin bayanin ilmul kalam da mantikinsu, to za a ji sun iya, sun goge, ƙafansa ta dire cif a harkan. Amma su Hanabila da yake ba gonansu ba ne, duk wanda yake sauraren su in sun shiga cikin mantikin sai ka ga kaman ba su iya ba. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ya zama ana ganin kaman ba su da gaskiya. Mala ya ce wan qita'ihim an mumarasatil ulumil aqaliyya, saboda ba su da gogewa da ƙwarewa dangane da abin da ya shafi wannan ilimi da jigon shi shine amfani da tsaban hankali, ba nassin Alkur'ani da sunna wanda shine abin kafa hujjan musulmi ba.
Fakana yaglibu ala dhanni wa yukhilu ila nasi. Mala ya ce mutanen da ke sauraron wannan tattaunawan nasu, abin da mafi aksari yake rinjaye a cikin zatansu, anna khibratuhum bil ulumil aqaliyya qalila, cewa su waɗannan 'yan Hanabila gogewansu dangane da ilimin da ake kafa hujja da hankali, to ilimi ne da gogewa ɗan kaɗan, au adimatun, ko kuma ma ba su da shi. Wa annahu laisu muta'ammiqina fil ilmi, sai a riƙa zargin cewa ma ba su da zurfafawa da gogewa a cikin ilimi. Shin da dai ba su hutu za zo suna yi su zagewa ne, su kawo abubuwa na hankali na shiririta, su zo da abubuwa na rashin kan gado ba. To ma sauraren sai suke ganin kamar ba su da gogewa da ƙwarewa na ilimi. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan sai ya sa so da dama sai ake ganin kamar ba su iya ba. Wala Allah zalika ma hafiza ibn Taymiyya. Mala ya ce mai yiwa irin wannan kallon ganin da ake na raini da ake mai 'yan Hanabila a wancan lokaci, shi ya zabarar da Ibn Taymiyya, zalika shabul ghayur, wannan matashi mai kishi, wal alimu zaki, kuma malami wanda yake mai ƙwazo, alat tawassa, akan ya yalwata, wata ammuk, sannan ya zurfafa, fi ilmil kalam, a cikin wannan ilmul kalam ɗin, walittila alal ulumil aqaliyya mubashara, kuma ya tinkari wannan ilimi da ake kafa hujja da tsaban hankali kai tsaye. Fa'a kafa ala dirasatil amiqa, sai ya tinkari ilmul kalam da koyon ilimi mai zurfi a fagen lihazil ulum, dangane da waɗannan ilmomi na hankali. Wata bahara fiha, kai ba a daɗe ba sai da Ibn Taimiyya ya zama teku ne, ya zama authority akan wannan ilimin. Hatta adaraka mawadi ad-da'af fiha, har sai da ya goge ya gano ɓangaren rauni da gazawa a cikin wannan ilimin, irin yadda ya ma alkitab na Sibawaihi, wa khata'ul mu'allifiha, da kuma irin kurakuran da marubuta littafin ma suka yi, wa immatiha, da irin kurakuran da jagororin ilimin suke a kai, min hukama'i Yunan, na manya-manyan masana wannan ilimi na 'yan Greek. Kun gano wannan da kyau ku? Da ya shiga ilimin sai da ya ma ilimin shakundum, ya ƙoshi da ilimin, har sai da ya koma yana cin gyaran manya-manyan farfesoshi na ilimin wanda masu ƙago shi, ya gano lagon ilimin baki ɗaya. Haka nan gobe in an zauna fagen tattaunawa, to yana da ƙarfin hujjan da zai zance a kan ilimin. Wata sadda lirraddi ala hazil ulum, wannan ya sa Ibn Taimiyya ya tinkaru wannan ilimi gadan-gadan wajen mai raddi da rushe shi da rugurguje shi da bayyana rashin cancanta da halaccin musulmi ma ya koye shi, wanti ƙadihi, da kuma yi ma wannan ilimin naƙadi. Wa allafa kutuban, wannan ya sa Ibn Taimiyya ya rubuta littattafai, ajazatul awsat alfalsafiyya kulluha ana raddi alaihi, wanda waɗannan 'yan falsafa gaba ɗaya an dirar da littafin a tsakankaninsu, sun kasa mai da martani a kan shi. Mun gano wannan da kyau ko? Kai sai da Ibn Taimiyya ya rubuta littafi mujalladi 7, Dar'u Ta'arudul Aqal wan Naqal, mujalladi 7 ne. Bai halatta kai amfani da hankali wajen tunkuɗe nassi ba. Ya shiga cikin ilimin, ya masa raga-raga, ya masa biji-biji, ya tabbatar da abin da yake shine shari'a, ya tabbatar da abin da yake shine daidai da tabbas dangane da abin da ya kamata musulmi ya tsaya a kan shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? To yanzu kaga Ahlus sunna yanzu sun samu wanda zai tsaya musu wajen munazara da asha'ira kenan, wanda dama a baya ba su da. Da wannan ne bari an karar da ku, duk mutumin da ya zama ɗalibi a kowane fanni daga cikin fannonin ilimi, ya ƙoƙari ya san ilimin da ya zo koya da gaske. Yanzu ka zo foli, ka zo ka koyi ilimi ne, to wace tsangaya ce daga cikin tsangayoyin ilimin cikin polytechnic kai sa'an shiga? Yi ƙoƙari ka iya, ka goge, rabu da maganar certificate.
Shi certificate zai zo daga ƙarshe ne. Kun gano wannan da kyau ko? Amma ilimin ka iya? Yau idan aka ɗauke ka aka sa ka ofishinka, za ka iya tafi da wannan ilimin baka cikin harbati mati da hauma-hauma? Za a gudanar da tsarin ilimin da aka karantar da kai ba tare da shiririta da bayyana gazawa ƙarara wanda kowa zai gane ba? Yau da Allah maɗaukin sarki zai ƙaddari za ka zama lecturer a wata makaranta, za ka je ka karantar da ilimin ba tare da jin ɗar da kuma ganowan ɗalibai cewa anya malamin nan ko ya ma sa abin da yake yi kuwa? Dole mu ne mu tsaya, mu musulmi, ƙalubalenmu ne mu san me ya kawo mu ko me muke yi, me ake sa ran mu zama. Amma abin kunya ne mutum ya gama karatu ya samu kyakkyawan sakamako da huƙeƙen satifike da ya fita, amma ana zuwa sai ce wallahi shi ba bai san wannan abun ba ba. Shaidan zirke na aka baka. Gaskiya kowa ya koma ya san me yake yi. Yau idan da ka san abin da za a karanta tsaf, to sanda ake cewa za a yi jarabawa lokacin hutu ne a yi. Kun gano wannan? Sanda za a ce za a fara jaraba, to kuma sannan ne za ka huta. Irin waɗannan maganganun da nake faɗi, da yawan mutane sun gaza fahimta ta fa. Sanda ake koya mutum ilimi bai iya ba, ko bai je ya yi bincike ba, sanda za a fara jarraba sai ce ai malam ya ce sanda ake jarraba ba katin jarrabawa. Ƙarya kake, ni wala ban faɗi wannan ba. Cewa nake sanda ake ma lecture, ka fahimci lecture 100% da ka dawo kayi nazarinta? Shin ka je ka yi bincike a littattafai manya-manya da suke bayanin wannan ilimin, ka haddace ilimin, ka kiyaye, ka fahimce shi? Lecture da aka yi ma ran Litini ka ɗora a kan na ranar Talata, na Talata ka ɗaura ta kan na Laraba, har zuwa sanda za a ce jibi za a fara jarabawa. To idan ka fahimci abin da aka karantar da kai duka, textbooks ɗinka ka gama sanin su baki ɗaya, ka fahimci hand out ɗin da aka yi maku duka, notebook ɗinka ka gama haddace shi, ka kiyaye shi yadda ya kamata, to idan aka ce za a yi jarabawa, to je ka huta. In za ka shiga jarabawa da minti 5, sai ke broshin ɗin littattafan shar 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 kawai haka, sai ka je ka tsarge ta cikin awa 2 aka baka, cikin minti 15 ka gama kai tafiyanka, kuma dole ka ci. So dama ka iya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kamar ba kai ne wanda kai ke dafa ma kanka abinci, sai aka tambaye ka magi a ina ke sawa, a miya ko a kunu? Mun gano wannan da kyau ko? Da Allah, magi a ina ke sawa, a kunu? Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Ana zuwa ka tambaye ka, da Allah, tuwo ana cin tuwo da miya ne ko ana cin tuwo da tsaki? Da me za ka ce? Da miya. Cin da dama ka sani yayi wannan kayan buƙatar sai ka je kai ta wahala. Amma yanzu ka lura gaba ɗaya duk ɗalibai gaba ɗaya kowanne ya kowa ɗakin binciken karatu. Me yasa? Saboda waɗannan shawarwarin sanda muke ba da su ba ruwan mutane da su. Dole yanzu ka yi aikin, in kuma ka ƙi, to ni wallahi ba ruwana. Amma da sanda ka zo ka ba da lokacin ka 100%, don da sai ka miƙe ƙafa, sai ɗalibai sai ta taruwa kana bibiya musu. Shi ne abin da Ibn Taimiyya yake yi. Allah madaukin sarki ya gafarta mashi. Mahala ya ce wal hasil, abin da dai ya faru, anna Ibn Taymiyya shammara ala saqil jadal. Ibn Taymiyya ya zage dantsan shi ala saqil jid, ya yi da gasken gaske li sharhil kitabi wa sunna, wajen ya ƙara sharhin Alkur'ani da sunna fi asrihi, a zamanin shi, wa isbata tafawwuq addini wa sihhatihi, da kuma ƙoƙarin tabbatar da cewa addinin Musulunci ya ɗar masa'a ba su cin mashi ba, da tabbatar da cewa babu addini ingantaccen da ya kamata musulmi ya bi sai addinin Musulunci. Aikin da Ibn Taimiyya yake nan da waɗancan ilmomin da muke ta bayanin ya koya. Wa izalati ma'alimi dalalatil ilmiya wal amaliya, da kuma ƙoƙarin hankaɗewa da banke duk wasu ilmomi na ɓata wanda ake karantar da su a magance da wanda ake yin sa aikace, yana mai tona masa asiri da kuma yin masa fallasa.
Wata sallaha lahu bi aslihati ilmiya, kuma ya shiga harkan ne yana cike da makamai na ilimi, yana cike da kayan yaƙi da kayan fada, amma fa na ilimi, don duk wanda ya tunkaro shi to yana da makaman da zai barar da shi ya tabbatar da abin da yake shine daidai. Wa kana yatatallabuha dhalika al-asr min khadamin ulumihi wa fatrat al-fawda al-ilmiyyah wal fikriyya. Mala ce wa kana yatatallabuha dhalika al-asr, irin abin da Ibn Taymiyya ya zo da to a wancan zamani shine abin nema, fi hadamin ulumihi, a irin hamshakin ilimin da Allah ya mai baiwa, wa fatratin fawda, a lokacin an samu al'umma su lokaci ne kawai mutane suke zaune kara zube, al'ilmiya a fagen ilimi, wal fikriya da wajen tunani lafiyayye. Sai zama mutane gaba ɗaya kawai suna zaune ne afa manyan shi mukibban ala wajehi. An dogara da wancan ilmul kalam, binciken Alkur'ani da sunna a bisa yadda ya kamata ba ruwansu, ƙoƙarin kare addinin Musulunci daga barazanar sauran addinai ba ruwan jama'a, ƙoƙarin tabbatar da inganci da nagartar Musulunci ba shi ke kan jama'an ba, kawai abin da suka tasa ma gaba shi kawai suke yi. Jama'a kun gano wannan da kyau ku? Haka Ibn Taimiyya ya sa mutane a irin wannan fauda ɗin. Innahu ta'allama maharibatu bil aslihati allati kana mu'ariduhum min a'da'il islam qad tasallahu biha. Ibn Taymiyya ta'allama al muharaba, ya ji ya koyi fada, bi asliha, da kayan yaƙi, allati kana mu'ariduhu, wanda abokan faɗan shi, min a'da'il islam, daga cikin makiya musulunci, kada tasallahu biha, da su suke faɗan. Kun gane abin da yake magana? Ibn Taymiyya bai da makiya abokan faɗa cikin musulmi. Ina son gane wannan. Shi yana da abokan faɗa ne cikin makiya musulunci. Shi sa za ka yi mamakin wani ya taso shi kuma bai da abokan faɗa sai wa? Sai musulmi. Inda za gane ba fa musuluncin yake yi ba, wani abu kawai yake daban. Domin duk wanda ya taso musulunci zai gina abokan ƙadawan shi, abokan faɗan shi, to wanda ba musulmi ba ne, maƙiya musulunci. To Ibn Taymiyya sai ya lura, shin waɗannan maƙiya musuluncin da wani kayan faɗa suke yaƙan musulunci da shi? A ce maƙi yana amfani da bindiga, kai sai ka zo da kokara, ba inda za ka. Ko yana amfani da kwari da baka, kai ka zo mai da barandami, ba inda za ka. Sai ya koyi faɗa da kayan faɗansu don ya yaƙe su. Mun gano wannan da kyau ku? Yanzu misali, duk yadda ka iya faɗa, in baka koyi faɗa da kayan faɗan ba, ba za ka iya faɗa da makamin ba. Yanzu ɗan tauri irin na da zai riƙe barandami, zai riƙe sanda ya haka. In baka iya baka afka mashi ko, wallahi juyawa ɗaya za ga kanka a ƙasa. Sai ka iya. To in ka gane cewa da sanda da barandami da fate-fate suke aiki, sai ka koyi aiki da su. In ka gane da bindigogi da tankokin yaƙi suke yi, sai ka koyi faɗa da waɗannan. To abin da Ibn Taimiyya yi, ya je ya koya, ya iya, ya goge. Kuma Alkur'anin shi da sunnan shi ba matsala, kayan aikin yaƙin su kuma ya iya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Innahu tabahhara fil ulum, Ibn Taimiyya ya zama teku ne, ya goge a fannoni na ilimi, bima adhasha ma'asirihi, irin ilimi da gogewan Ibn Taimiyya har sai da ya firgita waɗanda suke zamani da shi. Ya tarifu bi fadlihi wa nabughihi ilmi, mala yake cewa sun yi furuci da ilimin Ibn Taimiyya da kuma gogewan shi. Mu'asiruhu ash-shahir al'allama Kamaluddin al-Zamlakani. An samu babban mutum Kamaluddin Zamlakani ya tabbatar da gogewa da ƙwarewan shi na ilimi. Waya ƙuli yana cewa kad alana Allahu lahul uluma, Allah maɗaukin sarki ya lausa sama Ibn Taimiyya dukkanin ilmomi, kama alana li Dawud al-Hadid, kamar yadda ya lausa sama Annabi Dauda ƙarfi.
Kana idza su'ila an fannin min al-ilmi, idan aka zo aka yi mai Ibn Taimiyya tambaya na wani fanni na ilimi, zannar ra'i wa same, wanda ya tasa Ibn Taimiyya a gaba yake kallon shi sanda yake jawabin ilimi, da wanda yake sauraron ilimin, sai ya zaci annahu la ya'rifu ghayra zalikal fan, cewa Ibn Taimiyya bai ma san komai a duniya ba sai wannan fannin. Da wani zai saɗa bai saɗaɗo wata tambayan kuma, sai ka ji yadda ka san Ibn Taimiyya bai san komai na ilimi ba sai kuma wannan fanni na ilimin wanda aka yi mai tambaya na biyu. Da wani zai jefo wani ilimin, wata tambaya na karatu, Ibn Taimiyya ya tsaya warware mai baki, ya shiga lungu da saƙo yana ƙoƙarin fayyace mai ilimin, sai ka ɗauka Ibn Taimiyya bai san komi na ilimi ba sai wannan fanni, kamar yadda al'imam Kamaluddin Alzamlakani yake ambatawa. Kana idza su'ila an fannin min ilmi, Ibn Taimiyya ya kasance duk sanda aka yi mai tambayan wani fanni na ilimi, shine zannar ra'i a kokoto, shine sai ce wa kama anna ahadan la ya'rifuhu mithlahu, kuma sai kai hukunci da cewa babu wani mutum a duniya wanda ya san wannan fanni irin ilimin da Ibn Taimiyya ya sani. Kun gano wannan? Bai san komai ba sai wannan, sannan kuma babu wani wanda yake da ilimi da masaniya irin masaniyan da Ibn Taimiyya yake da akan wannan fannin. Wa kana al-fuqaha'u min sa'ir tawa'if, mala ya ce malaman fiqhu na sauran mazhabobi, iza jalasu ma'ahu, duk sanda suka zauna tare da Ibn Taimiyya, istafado fi mazhabihim minhu, suna fa'idantuwa ma hatta da mazhabinsu a wajen shi. Malam ya kuno arafuhu qabla zalika, abin da ma ba su taba sani a mazhabinsu ba, in sun zauna gaban Ibn Taimiyya sai su ji ilimin da ma ba su taba jin shi ba. Mala ya ce wala yu'rafu annahu nazara ahadan fanqata minhu, ba taɓa ba da labari cewa Ibn Taimiyya ya taɓa tattaunawa da wani, wannan yana magana Ibn Taimiyya ya datse shi ba, baya faɗa duka sai warware. Kun gano wannan da kyau ko? Wala ya takallamu fi ilmin min al-ulumi siwahu, kuma ba a magana da Ibn Taimiyya ana tattaunawa da shi yana tsallan baɗake, yana shiga abin da ba shi ake magana a kai ba. Kana min ulumi shar'i, shin ana tattaunawa ne da shi, sawa'un kana min ulumi shar'i, shin ana tattaunawa ne akan ilimin shari'a, aw ghairiha, ko wani ilimi ne daban da ba na shari'a ba, bai hada bara da bana, bai hada gabas da yamma, bai wawure wawure cikin tattaunawa, akan maudu'in da ake magana nan yake tsayawa bai sauka, saboda hazaƙa da kan gado da gaskiya kuma da sanin abin da ake tattaunawa a kai. Domin duk sanda mutum ya zama bai goge akan abin da yake faɗi ba, shine zai ɗauko bayani yi nan sai ka ji shi ya falli daji nan, ko ba abun faɗa. Kun gano wannan da kyau ko? Amma in dai ya goge ya san me yake yi, zai tasa ne ya karantar da abin da, ko ya tattauna da abin da, ko ya muƙabala da abin da ake magana a kan shi ba tare da hawan feda ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yake cewa illa faqa fihi ahlahu, face Ibn Taimiyya a wannan harka sai ya zarce masu harkan, wal mansubina ilaihi, da waɗanda ake danganta zuwa ga harkan. Wa kanat lahul yadu tula fi husni tasnif, kuma shi al-imam al-Zamlakani ya ce Allah maɗaukin sarki ma Ibn Taimiyya baiwa wajen gogewa da kyakkyawan iya tsarin rubutu. Duk littafi Ibn Taimiyya in ya rubuta, baka jin ka ƙoshi ka gaza wajen karatun wannan littafin, babu, saboda yana da husnul tasnif. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya mai baiwa, Allah ya saka mashi da alkhairi. To bayan da malai mana waɗannan bayanai dangane da abin da ya shafi dirasa, koyon ilimi na Ibn Taimiyya da kuma takharrujin da ya yi, ya fita ya graduating, ya har ya zama malami. Kun gano wannan? To sai malai yake cewa darsu Ibn Taymiyyah al-awwal. Mu tafi yanzu, Ibn Taymiyyah ya zama malami.
Zai fara me? Zai fara karantarwa. Amma mun ji irin abin da ya koya ko? Mun ji abin da malaman zamani suka faɗi ko? Mun ji baiwan da Allah ya mai ko? Baiwan kamar ma ta gado ce, iyaye da kakanni ya ga ko? Mun ji irin yadda Allah madaukin sarki ya ahala shi domin ya kare mai addinin shi ko? Ko mun ji himma da ƙwazo da jajircewa na Ibn Taymiyya ko? To barka ji, da yawan mutane ko a wannan yanayin ne suke yaudaran kansu, sai su manta da duk waɗannan abubuwan ba san su ba. Abin da za mu fara karanta shi suke kallo, sai kowa sai ya riƙa ɗaukan mita yana auna Ibn Taimiyya da kanshi. To inda ake samun matsala kenan. Mala ya ce wa ma ka da Ibn Taimiyya ya bulugu min umrihi, Ibn Taimiyya bai wuce shekara 22 ba, hatta tuwofiya waliduhul azim, sai da mahaifin shi Abdulhalim buna Abdulsalam ya kwanta ya rasu. Mun gano wannan da kyau ko? A shekara ta 682. Mahala yake cewa wa hadasa faragun kabir, ana aka samu katon wagegen gibi fi mashekhatu tadris bidar hadisi sukriya, dangane da abubuwan da suke faruwa na karantar da ilimi a Darul Hadisi Sukriya. Walakin lam yatil ala faragihi zamanin tawil. Mala ce sai dai abin da ya faru na wannan wagegen giɓin da aka samu bai samu tsawon lokaci ba. Wa khallafahu fi tadris ibnuhu nabiga, aka samu ɗan shi jajirtacce ya toshe wannan giɓi fisani min Muharram, a bi ga watan Almuharram, hijira na da shekara 380 da 683. Wasadda zalikal firag, ya toshe wannan fagen. Wa alka darsahul awwal, Ibn Taimiyya ya fara karantar da darasin shi na farko ne. Wa kana fi zalikal hin, a wannan lokaci yana Ibnu 22 sana, ɗan shekara 22. Wa kada hadara darsahu hazal awwal kibaru ulama'u Dimash wa fudala'uha, manya-manyan malaman Dimashku Sham da masu falala da karbuwa duk sun halarci wannan darasi na farko na Ibn Taimiyya. Kun gano wannan da kyau ko? To idan ka je ka samu matasa a yanzu masu girin gidi shi da rawan kai, abin da suke aunawa ko suna auna shekarun ne. Sai ce to ainihin shekara na 30, kaga ma ya kamata shekara 8 da ya wuce baya ai in fara. Sai ka ce ka sa abin da Ibn Taymiyya ya a baya, irin abin da yi ne kai da irin waɗannan abubuwan da ya ambata na ilimi. Ka san Muhammad Nasir Din Albani ya fara rubuta littafin shi na farko bai ma kai shekara 20 ba. To shine sai mutum sai ya auna kanshi, to ai shi ma yanzu shekarar shi 25, ya kamata shi ma yanzu zuwa yanzu ya fara rubutu. Shi sa ga abubuwan da duk an rubuta su gaba ɗaya, babu abu ƙwaya ɗaya wanda yake amfanar da musulunci sai ma ɓata shi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala ya ce fa Sheikh Qadil Qada Bahauddin bin Zaki Ash-Shafi'i kana hadiran bi nafsihi. Wannan babban malami, shugaban alƙalan Sham, babban malamin Shafi'iyya, da kanshi ya halarci wannan majalisi na Ibn Taimiyya. Mala ce alawatun ala Sheikh Tajuddin Alfazari Sheikh Shafi'iyya wa Sheikh Zainuddin Ibn Manja Alhambali min ulama Hanafiya, shi wani babban malamin Hanafiya ne, wa ghairuhum min suratul ulama wa kibarihim. An samu zababbun hamshakan malamai. Malai ce hadaru darsahu, sun halarci wannan darasi na Ibn Taimiyya na farko, alladhi taraka fi nufusihim ta'asiran amiqa, wanda ya bar tasiri mai ƙwarin gaske a cikin zuciyansu. Waje alahum ya tarifuna bitabahhuril ilmi, wanda ya bar su cikin ruɗewa na irin yadda Allah maɗaukin sarki yema ilimi, yema Ibn Taimiyya ilimi kaman teku.
Wa sur'atu badiha, da kuma irin yadda yake gaugawan kawo abu wanda ba su ma san su ba. Al'alimu shabab, a irin wannan malami wanda yake matashi, a ce ya kai irin wannan fagen, abin ya gigita su. Wa fasahatihi, da irin yadda Allah ya mai Ibn Taimiyya fasaha, wa jara'atihi, da yadda yake tinkarin ilimi dangas. Kun gano wannan da kyau ko? Duk abin da ya tasa a gaba yana son zai bayani na ilimi, za ga ilimin ne tsaba a ciki wanda ma baka taba ji ba kuma kana buƙata. Ana gaya maka manyan malamai ne fa suka ji fa, ba mashirmanta ba. Shi mashirmanci ya san ilimi ne? In jama'a mun gano wannan da kyau ko? Manyan malamai na gari, misali a ce a nan Zariya ne ka fara karatu, a ce Malam Albani hadda shi ma a gabanka yana zama yana ɗaukan darasi. Mun gano wannan da kyau ko? In a Kano ne, a ce irin su Jafar, irin su Dr. Sani da sauransu su ne a gabanka. An gano wannan da kyau ko? Misali fa. To waɗannan malaman da suka zauna gaban Ibn Taimiyya suke karatu, Afirka bata taba irinsu ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce ta haddasul Hafiz Ibn Kasir, babban malami Ibn Kasir yana ba da labari, tilmiz Ibn Taimiyya, shi ɗalibin Ibn Taimiyya ne, dimna ahadasu sana, a irin abubuwan da suka faru a shekara ta 683. Kun san shi al'imam Ibn Kasir a cikin littafin shi Albidaya wan Nihaya yana bi ne yana tantance ahadas, abubuwan da suka faru shekara ta kaza. Haka yake tarihin. Shi yasa an kaje kana binciken wai tarihin wani, ba za ka gani ba. Za ka bincike a wasu shekara ya rayu ne. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ka je ka bincike an yi zaɓen shugaban ƙasa a 2015, to a cikin nan ne sai ka binciki a wani wata, kawai sai ga tarihin da kake nema. Ina fatan mun gano wannan. Shi yasa sai in faɗi magana a cikin Albidaya wan Nihaya, sai mutum ya ce wa ya je ya bincika bai gani ba. Yana zuwa sai in ce zo da naka. Yana kawa sai in nuna mai, sai ya ce wa ya duba fiye rasa bai gani ba. Sai in ce wa ya koyar da kai littafin Albidaya wan Nihaya? Ba wanda ya koya mai, kawai karambani ne, cin da ya iya haɗa baƙin larabci, to shikenan sai ya haɗa wai ya shiga. Allah shi kyauta. To da ya zo bayani dangane da abin da ya faru a hijira na da shekara 683, an da darasihi hada, dangane da darasin Ibn Taimiyya, mala ya ce wa yasifuhu bima ya'ati. Ga irin yadda Alhafiz Ibn Kathir yake bayyana mana yadda darasin yake. Shi ɗalibin makarantar ne, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Mala yake cewa wa kana darsan ha'ilan, darasi ne wanda an cika, an cika, an batsi. Mun gano wannan da kyau ko? Cikan ya wuce duk yadda kake tsammanin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Wa qad katabahu Sheikh Tajuddin Alfizari bi khatihi. Wannan abin da ya faru a wannan zaman darasi na farko na Ibn Taimiyya, sai da babban shehin zamanin Tajuddin Alfizari ya zauna ya rubuta abin da ya faru a wannan darasin duka da rubutan hannun shi, likasrata fawaidihi, saboda irin fa'idojin da ke cikin darasin mai yawan gaske. Kun ga na sha gaya muku, ba wanda zai ce wane malami ne sai wa malamin da ke sama da shi. Malamin da ke sa'anka bai iya faɗin cewa kai malami ne ko ba malami ba ne, saboda abin da ka sani shi ya sani. Na ƙasa da kai to ba dole ma ya ce da kyau ba, kare da ya ga rawan kura. Kun gano wannan da kyau ko? Amma na sama shine wanda za ka rubuta project shine zai riƙa duba ka. Haka in ka je tifi shi zai zo ya duba ka iya. An gano wannan da kyau ko? Ba jahili ne ke ce malami ya iya ba fa. Dama jahili in ya ce ma ka iya, kamata ya kai marmaza ka samu wani teaching hospital a nemo ɗalibai su koyi karatu a kanka, don baka da hankali. Kun gano wannan da kyau ko? Manyan malamai ne gashi su suka taru, har sai da babban malamin garin ma ya rubuce darasin duka saboda yawan fa'idan darasin. Mala ya ce wa kasrati masta hassanahu hadirun, da yawan irin sa albarkan da waɗanda suka halarci darasin suka yi, Wa qad atnaba al-hadiruna fi shukrihi. Mala ya ce waɗanda suka halarci wannan darasi haka suke ta zuwa suna godiya. Mutum sai ya zo godiya so 10, saɗi ya ƙara godewa, ya ƙara godewa, ya ƙara godewa, har za ka ji Ibn Taymiyya ce godiyan ma yayi yawa. Darasin farko fa, ala hadasati sinnihi wa sugurihi. Mala ce duk da ƙananan shekarun shi da kuma ƙarancin wayewa a wancan lokacin, ɗan ƙaramin yaro ne, amma Allah madaukin sarki mai baiwan ilimi na gaske wanda in ya faɗa za ka ji fa'ida jamma. Fa innahu kana umruhu iz zaka 20 sana wa sanataini. A lokacin ya ɗan shekara 22 ne. Na gaya muku abin da ke damun samarinmu na yanzu kenan. Ya ɗan yi nazarin irin wannan wajen sai ya ga shekarun shi 30, sai ce ya kamata ya fara. In ka je ka binciki abin da Ibn Taimiyya ya karanta ƙwaya ɗaya, shi bai karanta ba. A tafsiri ne kaɗai fa ya karanta littafan tafsiri sama da nawa? Sama da 100 fa. Ba su Ibn Kasir a ciki. Shi ya karantar da Ibn Kasir har ya iya rubuta tafsirin Ibn Kasir ɗin. Ko gano wannan da kyau ko? Shi ya karantar da malam kai daga zamanin shi fa duk wanda ya biyo bayan shi ya zama iyalin Ibn Taimiyya ne kawai. To amma abin da ke damun mutanen ma tsaya a karatun da ya kamata, to wannan ba shine tunaninsu ba. Yanzu irin wannan tarihin zai wahala ka je ka samu duk wani mai karambanin ilimi da ya taba karance littafi kaman wannan ma ba, babu. Sai dai kawai je a tasaffuh, a dan buɗe fallaye kawai tare jama'a ce ku zo mu batar da ku. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan bayani ma da ya ce ya ɗauko shi a cikin littafin Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 13, shafi na 303. Summa jalasa Sheikh Taqiyuddin al-Mazkur aidan yawm al-Juma'a. Mala yake cewa babban malami Taqiyuddin ya ƙara zama ranar Juma'a. Wa kenan? Al-Mazkur wa Ibn Taymiyya. Mun gano wannan da kyau ko? Ya zauna 2 ga watan Al-Muharram ya fara karatun, haka makaranta. To sannan sai zauna ƙarshen 10 ga watan Safar bil Jami'il Amawi, a babban masallacin Juma'an Amawi, ba'da salatul Juma'a, bayan sallan Juma'a, ala mimbar, yawa kan mimbare, kada huyi alahu li tafsirul Qur'an al-Aziz. An tanaji wannan mimbari ne zai zauna tafsiri. Fabtada'a min awwalihi fi tafsirihi, a lokacin ya fara zaman karantar da tafsiri. Mutumin da ya wancan shirin ma tafsiri, yau an ce ya zo ya zauna ya mutane tafsirin Alkur'ani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Wa kana yajtami wa indahu khalqun kasir. Mala ya ce jama'a ne suke taruwa da yawa a gaban shi. Wal jammul gafir, kuma gayya ne iya ganinka. Min kasrati ma kana yuradu min al-ulum al-mutanawwi'a, dan irin abin da yake kwararowa na ilmomi mabambanta, al-muharrara, wanda ya tace, ma'adiyanatin, yana bayanin addinai daban-daban, wa zahadatin wal ibada. Ibn Taymiyya mutum ne mai addini, mutum ne mai zuhudu, mutum ne mai ibada. Mimma sarat bi zikrihi rukban, wanda mutane ke ɗiban bayanan shi suna yawo da shi gari gari, fi sa'ir al-aqalim wal buldan, ana zuwa nahiya nahiya, garuruwa, ana ba da labarin, a'a, kun ji wani babban malami da magani a waje kaza. Haka gari a duniya gaba ɗaya ɗauka labarin Ibn Taimiyya ya kai ko'ina. Wastamarra ala zalika muddatu sinin mutatawala, haka ya zauna shekaru masu yawa yana karantar da ilimi, yana tafsirin Alkur'ani. Don ranar Juma'a yake zama bayan sallan Juma'a yake karantar da mutane tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan bayani ma ya ce ya zo cikin littafin Albidaya wan Nihaya a juz'i na 13, shafi na 103. Allah madaukakin sarki ya masa kayya da alkhairi. Rihilatihi ila alhajj. Yanzu mun je darasin shi na farko ko? Kaji da yadda aka fara. Wannan yana daga abin da ya saka ma Ibn Taymiyya bakin jini. Nan da nan sa'o'in shi da waɗanda suke sama da shi da waɗanda suke son su taso, kawai sai suka sa hasada. Kun gano wannan da kyau ko?
Kawai sai hasada sai ta taso, bala'i iri-iri aka fara, aka fara, sai aka fara haɗa shi da sarakuna. Za ka ji da yadda Ibn Taimiyya ya fara, ba daɗewa sai da ya ci bulala, sai da aka fara tsare shi. To amma bari mu je mu raka shi aikin haji don mu ɗibo wani ilimin ko. Fi sanati 692 hijiriya, mala ya ce a shekara na 692, hajja Sheikh Taqiyuddin Ibn Taimiyya rahimahullah. Ibn Taimiyya ya tafi aikin haji ma'ar rakabi shami, tare da alhazan ƙasan Sham. Wa kana amiruhum Basitiyu, amir hajj, sarkinsu da ya jagoranci aikin hajji a wancan lokaci shine Amirul Basiti. Wa nalahum fil Ma'an rihun shadid. Sanda suka je Ma'an, sai wata irin mamakon iska ta taso jiddan, mata bi sababi ha jama'a, an samu jama'a da yawan gaske sun mutu a wannan tafiyan. Wa hamalatir rih jimalan an amakiniha, in ka tara buhuna a nan, iska za ta kwashe su ta watsi da su. Ba buhu ba empty ba fa, kayayyaki. Wa tsaratul ama'im alar ru'us, rawani na ɗaure a kan mutum, iskan za ta fisge shi ta jifa da shi. Washtagala kulle ahadin bi nafsihi, kowa sai ya shagala da kanshi, kowa ya ji da kanshi, kafa mai na ci ban baki ba. Mun gano wannan da kyau ko? Bala'in da su Ibn Taimiyya suka fuskanta a wannan tafiyan aikin hajji kenan. Al'imam Ibn Kasir ya ba da wannan labari cikin Albidayatu wan Nihaya a mujalladi na 13, shafi na 303. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? To ga bayani ya taso fa, kuma ga lokaci ya ƙure. Mala ya ce uqubatu shatimin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, uquban mai zagin manzan Allah. To me wannan uquban? Ya wannan uquban take? Me zai biyo baya? Sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu tashi a kai mu ji menene hukuncin mai zagin annabi. Ikon Allah, a wannan wata aka zagi manzan Allah, gashi kuma a watan za mu faɗi hukuban duk wanda ya zagi manzan Allah, kuma hukuncin kuma Ibn Taimiyya ne zai masu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Nan za mu saurara sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.